Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 16. Wannan kishiyar taki yarinya ce kuwa? Ni ban yarda yarinya ba ce, bata shekare a ciki ba kuwa sannan aka haife ta. A fusace na juyo ina mata kallon banza. Ita mai maganar na ce, shekaru na 40 a ciki sannan aka haifo ni. Kin ga yanzu shekarunmu ɗaya da ke kenan, har ma da Anta Hajara. A hautsina ta miƙe ta yo kaina, ni ce shekara 40 ɗin a gidan uban wanai kama da mai shekarun nan. Haba Anta Hajara, kin yi mana komai naki fa na yan da ne, ko baki lura ba, kishin na yan 1939 kike. Wani irin dunkulen hannu tai na maza na tura kawarta na gudu wajen babban yaya na buya. Kallon kawayen nata tai, ku fitar min nan jakkai kawai. Haushi ne ya kama su suka ɗauki jakunkunan su suka fita. Ɗaki ta wuce kamar za ta yi hauka. Fitowa ne a bayansa ina dariya, kai kawai ya ɗaga. Allah ya shirye ki Nana. Amin babban yaya. Abincin ma ɗaki na kai na jashi muka gudu UK. Dama Hajiya Fulera ta san mutane masu yawa a UK. Hakan yasa ta tura kullum maƙudai aka sama mata muhalli a can. Ko da suka isa bata ko sa ta isa bata sami matsalar ko da ta isa ba za ta samu matsalar komai ba. Hajiya Harira kuwa ai sun zama kamar mahaukata, sai kuka da dana sani take, amma su Hajiya Salma damuwarsa bata kai haka ba, dan su suna da kuɗi kuma yar harƙalla ne, amma ai wadda ta kwasa ta wajensi ko kaso 1% bata kai waccan ba, amma ba yanda suka iya, sai dai su suka san me suke ji, sai dai su suka san me suke ji a zukatansu. Da magariba da babban yaya muka je bakin gate muka sami Murtala, yana ganin mu ya taso. Ranka ya daɗe shi ina ranka shi daɗe ina wuni, ranka shi daɗe sai ina wurinka muka zo. To ranka ya daɗe, Allah ya sa ba laifi ne ba, ba kai komai ba, kana da aure kuwa? Baki ya kama, ina da shi yallaɓai. To za ka iya karawa in na maka matar da gudu ma kuwa. Ranka ya daɗe, madalla ɗan nan, madalla, dan ina ne kai? Gezawa yallaɓai. Oke, to ka san yarinyar nan mai Hajara aiki Sadiya? Eh yallaɓai. To gobe za mu je ka nemi aurenta, kafin mu je garinku mu faɗa wa 'yan uwanka. Zubewa Murtala ya a wurin. Nagode, nagode yallaɓai. Tashi mana, sai gobe mu ƙara, sai gobe mu kar wurin, sai godiya yake, sai gobe mu karasa, sai godiya yake. Da daddare Alhaji Baffa yasa aka kira masa su Hajiya Harira, sai kuka take har zazzaɓi ya kama ta da yara huɗu, ta shiga uku, ina ta kama, ba uwa ba uba. Kwantar masa da hankali ya shiga yi, amma ina, sai ma abin ya kamar tura su ake, ba yanda ya iya, haka ya bar su suka koma. Iyo kuwa ko a jikinta dariya ma take musu. Ta dubi Alhaji Baffa ta ce, wai riɗa riɗa da su, amma an musu wayo. Ranar da za a yi rabon abun kuwa nunawa kowa suka kamar a kansu aka halicci wayo. Ha ha ha, ta kwashe da dariya. Kada kai kawai yayi, har yau kina nan da halinki ai. Wallahi Alhaji abin ne abin dariya. To ai maganin su kinga sun lura da duniya ko haka ne kam. To Allah ya kyauta. Da daddare ko sau ɗaya ba mu ganta ba, sai daddare ko sau ɗaya ba mu ganta ba, sai da ma na fito na haɗa ti ne na ganta, nuna ni ta min alamar duka, ni kuma na taɓa baki na shige ɗaki. Ke kuma ke da wa kike taɓa baki? Shawa fuska ne na aje kofi na faɗa cikinsa. Rike ni, kin ga ki daina min wannan dirar girma, dirar girma fa kike yi. Dariya ce ta kama ni. Babban yaya, wallahi in kana magana kamar ba daga bakinka take fitowa ba. Hanci na ya ja, ai za a faɗa wa haka, ai ke za a faɗa wa haka.
Hanci na ya ja, ai ke za a faɗa wa haka. Wannan ɗan bakin naki ban san a ina kika koyi magana ba. In kika sako zance sai na rasa me zan ce. Ai bari ka ji babban yaya, ni ko in ina magana kawai ji nake tana zuwa tare da wannan naɗaɗɗen rashin mutunci. Dariya, ai na ga alama kuwa ta wajena. Babban banti ɗin ɗaukowa sai ya kai baki yana sha. Kai na ɗaga ya miƙo mini, kafaɗa na makale na nuna bakinsa. Murmushi ya zuba shayin a bakinsa, ya kwanto a kaina, ya ɗora bakinsa a kan nawa, ya juye min na shanye. Da haka ya sha ya bani har ya ƙare. Zan tashi ya janyo ni na faɗa gado, ya kwanta kusa da ni. Zan yi magana ya ɗora bakinsa kan nawa, ya shiga kiss ɗina na ya shiga kiss na daban yar rigar gaban yar rigar ma jefar da ita ya hau murza ƙirji na cikin wannan lokacin da kansa, cikin wannan lokacin.
Da kansa a wani yanayi da ya sa kansa a wani yanayi da ranar ya jefe shi a wani hali da ƙyar ya samo kansa. Ni kuwa ne bacci tuni, sai da yayi wanka sannan ya zo ya sa ni a jikinsa ya kwanta, shi ma bacci ya kwashe shi. Washe gari da farar safiya mama ta aiko mana da kunu da waina. Na ji daɗi sosai, don haka muna gama baccin safiya muka karya, sannan na shirya muka fita. Ita hajiyar ma ko tashi bata yi ba. Da Murtala muka je har gidan su Sadiya. Ni na shiga, sannan aka yi musu iso cikin gidan. Ya sha mamakin gidan, ginin har ya sauka kamar zai faɗo, amma suna rayuwar farin ciki ba ruwansu. Tun kan ya fara magana suka fara godiyar kuɗin jiya. Ba komai ya faɗa musu, sannan ya fara maganar da ta kawo sa. Sun yi murna sosai kuma ba su wani ja ba, suka ce ya turo. Sannan ya faɗa musu a gidansa za ta zauna ba a ko'ina ba. Murna sosai da tsalle suka shiga yi. Sannan ya ce wa babansu ya samo masu aikin gini a lissafa nawa za a kashe a sauya ginin, tunda gidansu ne. In an gama lissafawa a faɗa masa. Sadiya ta faɗa masa. Kuka baban ya sa yana godiya da wannan muka fito, sai shi masa albarka suke. Ni ma a hanya kan kafaɗarsa na kwantar da kaina. Allah ya biya ka babban yaya, kar ki damu, yi wa wani yi wa kai ne. Bari mu biya ta wani wuri ki siyo kayan breakfast, saboda kin san zan koma aiki kuma da wuri nake fita. Kin ga kuma ba ɗinki nake ba kullum ko haka ne nawan, ba a ɗakin ki nake ba kullum ko haka ne nawan. Mu je. Kaya sosai na ɗebo na girki, sai mamaki yake a ina na sani wani glass na saida waya muka zo na turje ina kallon su, sai yarfa hannu nake. Kafaɗa ta ya riko, kina so ne? Da sauri na daga kai, zuge shi ya, ɗauko wanda kike so. Da sauri na ɗauko wata kwandamemiya mai kyamara riras, karɓa ya, ta yi kyau, mu je. Tsayawa ne, an ta Hajara fa, wa ya ce miki tana buƙatar waya? Wancan satin na siya mata wayar 300,000. Taho nan. Baki na kama, kai kuɗi har haka? Eh mana Nana, ai babu ita ce barna. Haka ne kam, to Allah ya raba mu da ita, ya nesanta mu da ita. Amin amin. Kuɗi masu yawa ya biya a wurin, sannan muka dawo gida. Sabon kicin ya ware na je, sabon kicin ware na je can ɓangare na ɗauko, na zo sabon kicin waya na je ɓangare na ɗauko, na zo wani ɗan kwana na aje shi, na jera komai a kai. Wayar ya haɗa ya sa sim, dama yana da su, sannan ya kunna ya miƙo mini. Ihu ne na rungume shi tare da kiss na godiya. Juyo da fuska ta ya shigar da bakinsa nawa. Ya jima yana yanda ya so da ni, ban hana sa ba. Da kaina na raka sa toilet, na haɗa masa ruwan wanka, na fito na bar sa. Duk bana jin daɗin bari na da zai, amma na share. Yana fitowa ya shirya ya ƙara fita. Misalin 4 na yamma ya shigo gidan. Anta Hajara an sha wanka cikin matiriyar, ga kwalliyar aljanu nan da take ta sha kuma, dan har gida aka zo aka mata wai za ta karɓi girki. Magunguna kuwa ta sha bila adadin, wai ya ji ta sama da ni. Da sauri ta tashi ta rungume shi, bai gwasale ta ba, shi ma ya rungume ta. Duk da yana kallo na ban wani damu ba. Ita da mijinta. Hannu na ɗaga masa, sane da zuwa babban yaya. Murmushi ya gane ba zan taso ba ne. Hannunsa ta kama zuwa ɗakinta, sai dai ba a saba ba da kansa yayi wanka ba kayansa a ɗakin. Hakan yasa dole ta bar shi ya fito. Ina kwance kan sofa na ji danshin ruwa a wuyana. Dagowa na ga shine. La babban yaya, ya ka shigo nan ba kayana a can? Shine na zo wajenki ki saka min. Zaro ido ne, ka koma can, ka koma, zan raba kayan na kawo mata nan ta aje, amma yanzu ka je kar ta zargi wani abin. Mamaki ya tsaya yana yi, ta yaya aka yi na san waɗannan matsalolin? Amma bai yi mamaki ba ta wani wurin, dan ya san ni akwai farin shige-shige. Bai ƙi datawa ba ya fita. Ni kuma na tashi na fara kwasar kayan ina ajewa a gefe, sai da na ga ba zan iya ɗauka ba sannan na ɗauko su na fito. Ko a gaba ko gabana ba na gani, da kafa na doka ƙofar. Suna ciki. Ita fa yau mai miji sai shafa masa jiki take. Bugun ya sa shi ya zo ya buɗe, dan ya san ni ce. Ba riga a jikinsa, ta wani zo bayansa ta makale sa. Tsayawa yana kallon kayan kamar duka na ɗebo. Haushi ne ya kama ni. Anta Hajara, ki karɓa mana, ko ki matsa ya karɓa, dan in suka zube ban ƙara ninkewa tabbas. Harara ta matsa, ko kunya ba ta ji, wai ita nan za ta nuna min duniyanci ne. Tana taɓa shi na gani na ji haushi. Dariya ya ɓoye ta ɓoye. Bayan ta matsa ya karɓa kuma na juya. Da kansa ya shirya kayansa asif. Tana kallon shi bata taya shi ba. Bayan ya gama ya sa kaya ta taso shi a gaba zuwa dining. Plate ta ja ta za ta zuba mai abinci. Ya riƙe hannunta, bari na kira na ta zo ta ci. A yanda yayi maganar fuska ba walwala yasa ta bar zubawar ya tashi. Shi kuma ina zauna da wayata.
Na rasa ma ina zan danna dan in ya ba sama dariya dan danna dan iya ba sama dariya da nake ta dariya ta nake ta ma sai ka ce wani mutum. A bakin ƙofar ya tsaya yana kallo na. Sannu mai waya. Dagowa ne ina dariya. Bari babban yaya, na rasa ina zan danna. Miƙo min ita nan na saita miki, na baki wayata kuma ki kwashi numbers kamar hauka, dan kuwa ina numbers sa. Da sauri na taso na kawo masa. To taho mu je ki ci abinci. Kafaɗa na noƙe, na ƙoshi, sai dare zan ci abinci. Kin tabbata? Kai na daga ina komawa ciki, shi kuma ya fita da wayar. Wallahi yunwa nake ji sosai, bana so na je saboda kar na kashe mata karsashi da take da shi akan mijinta, dan na san tana gani na komai zai lalace mata. Ni kuma bana son na bata mata tunda a gidanta nake, duk da ita ta jawo ni, amma ba komai dai. Yana fitowa ta ga babu ni sai ta yi murmushi. Yana kallon ta amma ya share. Madadin ta tambaye shi sai ta ci shiru. Shi ma haka, sai da ya ci abinci sannan ya saita wayar, ya shiga saka numbers yana saving yanda zan gane. Ganin hankalin shi baya kanta sai ta ƙwace wayar. Zan fasa wannan wayar in baka mai da hankalinka kaina ba. Ba ni nan. Hajara ta san halinsa sarai sai ta mika masa ya ajiye yana kallon ta. Ina jin ki. Ka taso mu je daki to, ka taso mu je daki to. Tashi ya bi ta ya bar wayar a nan. Ba su jima da wucewa ba na fito ina sanda abinci na ɗiba, na kwashe naman, na ɗau lemu a hankali na koma ɗaki. Ashe kuma shi kuma dawowa ya ɗau wayar ya ganni ina sanda, kansa kawai girgiza a fili ya ce, "Nana, ba a gane ina kika dosa lokaci ɗaya." Ya ɗau wayar ya koma ɗakin dan ya lura yau a wurin Hajara ya shiga, dan yau a wurin Hajara ya shiga takwas, ya shiga takwas ba ma uku ba. Cinye abincin ne na mayar da kwanon, na dawo ina jiran waya amma shiru. Gajiya ne, babu shi babu wayar. Na taso na fito ƙofar na kwankwasa amma shiru. Na daɗe a wurin sannan na buɗe, ko kayan kirki babu jikinta. Ni ko ba abin da ya damu, na kalle ta tsaf. Mai miji a ban wayata ko? Tana wani goge goshinta ta koma ta ɗauko min. Shi kuma gwanin ban gansa ba ma. Na karɓi wayata na bar wurin. Ƙofa ta taso a ce ta taso ashe na ji haushin abin taso a ce na ji haushin abin da ta bata san in dai ni ce ba ta yi da dutsen dala. Ina zuwa na fara dubawa, na ga lambobi da yawa. Kira na shiga yi ina faɗar na yi waya, sai murna ake taya ni. Na ɗebi lokaci mai yawa ban gama ba ana kiran sallar magriba. Na tashi nai a nan na zauna da Ƙur'ani na ina karatu har aka sallar isha'i. Ba jimawa da idarwa na yi bacci a wurin. Hajara kuwa ta hana shi sakat. Bayan sallar isha ya je ya siyo abin da za a ci, amma ta ce ita za ta kawo mini. Bai hana ta ba, ya bata koda ta shigo ta ganni ina bacci sai ta aje ta yi fitarta, ta ce masa ta kawo. Ranar kam an ci amarci, ni ina can ina bacci kamar matacciya. Bai yi tunanin ban yi sallah ba sai da ya dawo a masallaci rana ta fara fitowa sannan ya shigo. Inna lillahi, ya faɗa yana yowa kaina. Da sauri ya ɗago ni zuwa jikinsa. Nana, ke ce a kwance a ƙasa? Kaicona wallahi. A hankali na buɗe idona, da sauri na yunkura. Wayyo wuyana! Na koma yanda nake ba shiri. Wuyan ya dafe. Sannu, me yasa zaki kwanta a ƙasa? Hankalinsa ne ya kai kan ledar jiya. Baki ci abinci ba ma. Shagwaba fuska ne. Bayan daga sallar isha ne bacci, da ka kawo abincin ba sai ka tashe ni ba. Shiru ya cikin tsantsar bacin rai ya ce, Hajara ta kawo miki kuma ta ce ta baki, kin ma fara ci. Kila a baccin ta bani ko kada kai yayi. Taso mu je ki wanka ki gasa wuyan. Da kyar na miƙe zuwa toilet. Ai shigowa na hana sa kuma na rufe ƙofar sai da na gasa kamar yadda ya ce, sannan na yi wanka da alwala na fito ɗaure da towel. Ya ma towel yana zaune gefen gado. Na yi murmushi. A kana nan baka je ka kwanta ba? Kwanciya kuma? Zo ki sallah ni mu je ki dumama min abinci. Zo ki sallah mu je ki dumama abincin ki ci. A gabansa na shirya ne sallar, ya taso ni gaba da ledar har kicin. Sadiya na ta aiki, tana ta aikin da tana ganin mu ta matsa tana gaishe mu. Ni fa Sadiya ki daina gaishe ni, kin fa girme ni. Dariya ta. Dole kuwa na gaishe ki ko yallaɓai. Haka ne mama na, haka ne mama na, wata kina gai haka ne mama na, ki bar kina gaishe ta amma kaɗan. Duk dariya muka yi na yake tambayar ta, masu aikin sun zo kuwa? Eh, sun zo, ga takardar da suka ce a baka, akwai nambar wayar su ma a jiki. Karɓa yayi. To yayi saura ke, me ake yi in za a yi aure? Ko da yake ke ma ki lissafa ki kawo min takardar, tunda ni ne babban baban amarya, in sai komai nawa da wuri. Ko na nas babban yatsa na daga masa. Haka yake babban yaya na mutunci. Ba shiri suka yi dariya yayin da mamaki ya kashe Sadiya. Dama haka yake da saukin kai ko dan yana gaban amarya ne. Wani bakauyen ashir muka ji bagatatan. Da sauri na dago kaina na kalla ta Hajara dan na san sai ita. Shi kuwa ko motsi bai ba.
Yayin da jikin Sadiya ya kama rawa. Ƙarasowa tai tana wani kama ƙugu. Mai aiki na ce take hira da mijina saboda samun sake dan kutumar. Da hanzari na ce, kai wallahi karki sa a mana girgizar ƙasa salon a kife mu duka dan ta yi hira da mijinki. Miye gani dai ba taɓawa gani dai ba taɓawa asarar hannu. Hannuwanta ta ware ta min daƙuwa kamar wata 'yar ta. Ba komai Anta Hajara, kin yi sa'a da yaya Hasiya, mi kin yi sa'a da yaya Hasiya, me dan kin zagen ni? Ai ni yarki ce. Da gudu ta yo kaina kamin kowa ya lura na shige ƙarƙashin dining ina dariya. Shi ko kallon ta bai ba ya ci gaba da maganar sa da Sadiya tana bashi amsa a tsorace. Maganar ta so ta fahimta amma bata gane ba, ta juyo gare su. Me nake ji ne haka Habib? Ina ƙarƙashin benci na riga shi magana. Aure zai wa mai aikin kuma ku zauna gida ɗaya. Kin ga gaba ta kai ta, ke kuma baya kuna aure gida ɗaya da mai aikin ki. Zan kama ki Nana, in kin kama ni ki soya ni. Shiru tai dan ta lura sai na haukata ta in ta biye mini. Habib, kai ne zaka mata auren? Ina iyayenta? Bai saurare ta ba ya sako akan ya sako bai saurare ta ba ya sako akan firij ɗin da yake. Ina jiran ki Sadiya. To yallaɓai, nagode. Dungure mata kai tai. Shi yasa aka ce kar ka ɗau yar aiki, amma na ƙiji. Da sauri na katse ta. Dan ma kin sa'a ke ba mijinki ta aura ba, direban sa ne. Nana ta faɗa da ƙarfi. Dariya na kwashe da ita yayin da Sadiya ke ɓoye ta dan in tai ta banu. Bazar bazar ta bi bayansa zuwa ɗaki, amma yana taba ƙofar ta ji ta a kulle. Dole ta zauna zaman jiransa. Tana tafiya na fito na ɗauke abincin da na sa a oven da na ƙarasa haɗa tea ɗin, sannan na sha na ba Sadiya cup. Haɗa ki fece, wallahi waccan matar in ta kama ki sai ta dake ki. Dariya ta. Na gode ƙaramar anti. Ki tsaya salo har ta fito. Ɗauki ledar can ma zaki kawo, ɗauki ledar can ma zaki kawo na ɗiba miki wannan snacks ɗin ki tafi da shi. Da sauri ta kawo, na kwashe mata duk, na zuba mata madara da suga da Ovaltine. Na ce fece yasin dan na mata barna. Tana fita ni ma na gudu ina ta dariya, na ga me za ta ci yau. Yana fitowa ta tare shi da masifa, bai kula ta bai ci gaba da shirinsa. Maganar ta ce ta ishe sa, ya aje kum ɗin hannunsa ya juyo gare ta. Kuɗinki ne? Shiru tai. To tunda ba kuɗinki ba ne, in kika ƙara min magana sai na sauya miki kamanni, dan ni ko da asiri ba wanda ya isa ya hana ni in yi alkhairi. Ina fatan kin gane. Dama kin ci Nana ta ci abinci, ashe bacci ma take sanda kika kai mata. Hakan ya ɓata miki rai sosai. Yana kaiwa nan ya ɗauki yar saman rigarsa ya fito. Wani irin tsaki ta yi wurgi da tawul ɗin da ya aje, ta zauna ta jabar tana dafa kanta. Na gama kenan ya shigo uwar na gama kenan ya shigo uwar rigimammu. Me kuma ake kullawa na jiki shiru haka? Tasowa ne na fada jikinsa ina kewarka babban yaya. Rungume ni yayi tsam, ni ma haka matata. Dago kaina ne ina kallon sa, na mai alamar kiss. Sun kuyo da kansa ya dora bakinsa kan nawa. Biye masa ne dan ina kallon ta labulen ƙofa, wato matar nan laɓe ne aikinta ko bari na mata tsiya. Janye bakina ne a nasa ina buga kafa. Da sauri ya saki rigar, da sauri ya saki rigar ya riko ni. Menene kuma? Ƙirji ya nuna masa. Ba tun jiya da ka bar su ba suke kaikayi? Wani kallo ya min yana murmushi. Cire maza, cire maza na kauda wannan kaikayin. Bayan na juya shi kuma yana fesin labulen. Hannun rigar na sauke, ko kunya bana ji na matsa jikinsa. Hannunsa biyu yasa ya shiga murzarsu yanda ya ga dama. Ba shiri ta matsa a wurin tana mamakin yadda gaba ɗaya ya ruɗe, ya rasa ma ina zai sa kansa daga taba yan waɗannan abubuwan. A wurinta kuwa sai dai ita ta ruɗe, shi kuwa ko gezo bai yi ba. Mun share mintuna a haka sannan na ce sun daina. Ya bar ni yana lumshe ido ta bayansa. Na kwanta na zagaye jikinsa da hannuwana na bule idon yayi. Zaki bacci ne? Kai na daga. Janye ni ya tashi. Zo ki kulle ƙofar ki, zan wuce ofis. Bin bayansa ne na kulle, na dawo ina tsalle da rawa, na maida rigata, na janyo wayata na shiga kiran yaya Nabila. Wanka na ɗauka na wuce cikin na tsuke cikin jeans pencil da wani ja mai kyau da bakar riga, ko yar cikin ma ban sa ba. Ɗaura gashi na na fito da kwanuka da nama babban yaya break tun da farar safiya. Fitowa take da wuya muka haɗa ido da ita. Na aika mata da wani murmushi, da wani musulmin murmushi na wuce ina ce mata kin tashi lafiya? Da filon kujerar hannunta ta ina zan zauna hannunta Ta ina zan zauna lafiya ina tare da ke, shegiya yar bariki? Ban kula ta ba sai da na kai kwanukan ma na dawo na tsaya a gabanta cak na kama kugu. Wai me kike tunani, Anta Hajara? In ji haushi dan ya baki halalin sa in ya dawo na masa hauka? Lala lala, mu namu salon fushin shi ne wanda kika gani jiya, ba ma hauka, amma sai an kai gwiwa ƙasa akan mu. Kin ga kenan salona daban ne, don haka ki bi ni a hankali, Madam Habib. Ne wucewa ta na barta. Tsaki tai, zan yi maganin ki ne, salon naki sai ya gudu ya barki, yar karama da ke sai ka bi ɗirin fere. Komai take faɗa ina jin ta, amma na shigewa ta ɗaki na gyara shi ta, sannan na kwanta kan sofa ina ɗan na wayata. Kira ne ya shigo, na ga babban yaya da sauri ya ɗauka, babban yaya namu na mutunci. Dariya yake yi, dariya yake yi. Yaya kike? Lau nake, kaifa? Ba lau ba, me ya same ka? Na faɗa cikin shagwaba. Kewar kyakkyawar matata nake. To ka dawo gida mana. Sai an jima, akwai abubuwan da nake saitawa. To Allah ya jagora ya ba da sa'a. Kiss ya min ta wayar, nima na masa mai ƙara, yana dariya ya kashe. Bayan kwana 4 ya fara shirin tafiya Indiya. Dama ban sa rai ba da dai matarsa ne, sai da suka yi kaca-kaca sannan ta haƙura sosai. Yaro ma ta shiga ta yani masa shiri, kayan ciye-ciye kala-kala daban-daban na masa. Shi kansa da ya gansu ya ji daɗi sosai. Ana gobe zai tafi ya shigo gidan da kaya a hannunsa, kuma abin takaici wurinta shine kwana na ne, ba yanda za ta yi, dole ta bar mishi. Tun magariba na saka abuna a ɗaki ina kuka, yana riƙe towel a hannunsa. Ya juyo ya kalle ni. Wannan kukan naki fa na iskanci ne na sa, wannan kukan naki fa na iskanci ne, na sani ai. Tasowa ne na faɗa jikinsa. To in tafi ba wanda, to in ka tafi ba waɗannan za su yi ta min ƙaiƙayi ba. Hannunsa ya ɗora a ƙirjina. Daga yau in muddin ba ana gobe zan dawo ba, kar ku kuma ƙaiƙayi, zan saba muku. Yanda yake yi ne yasa ni dariya. Ba shiri sura ta yi maka faɗa gado. Yana ina sama baki na ya laluba ya dora nasa wani zazzafan kiss na shiga karɓa mai haukata kwanya. A ranar kuwa sun ci ubansu, baki na har wani zugi yake, kuma duk leƙen da take bata gano komai ba dan dindindin yawa, dan dindin yawa ɗakin yau. Tun safiya na haɗa masa break ya karya, ina ta bin sa sau da kafa kamar tare za mu tafi. Dama kayansa sun yi ready a mota tuni. Yana gamawa nace to ka koya mata, nace to ka yo mata sallama mana, a bata kulawa sosai yanda ba za ta damu ba in ba ka nan. Ai kana da sauran wajen awa 2 tunda sai 9 za ku tashi. Ni bari na jira ka a gida. Na sa hijabi na, yana ta bi na da kallo. Ka taso mana. Tare muka fito. Na wuce ƙofa ina faɗa masa, ina ɗaga masa hannu. Kayi komai, kayi komai fa, ni na yarje maka. Na fita ina dariya. Kai kawai ya kaɗa yana jin wani irin sanyi a ransa. Tana kwance tana kuka, ya shiga tana ganin sa ta tashi ta rungume shi tana sumbatar sa. Biya mata ta yi mamaki sosai ganin yadda ya biya mata buƙatar ta ba tare da damuwa ba. Bata biyo shi ba, shi kadai ya karaso. Ban nuna komai ba. Na fito za mu raka shi motar da ya shiga. Na shiga tun da ban yi kuka ba sai yanzu. Shi kansa dariya ya shiga yi, sannan ya ce, ki nutsu mana ki ji, zan dora miki wani nauyi, zaki iya? Shiru na ina kaɗa kai. Wani cek ya ɗauko ya yaga uku ya sa hannu sannan ya bani. Ga waɗannan ki riƙe da kyau, ki ɓoye, kar ki bari fa wani ya gani. Na yi magana da masu aikin gidan su Sadiya, za su zo gida nema na. Duk kuɗin da suka ce za a kashe ki rubuta kina cirowa da wannan cek ɗin ki ba su. Duk abin da Sadiya ke nema kuma kuɗin ɗakin ki aikin ga nake ɗaukowa, kina ɗauka a nan ki mata amfani da shi. Murtala na sallame shi, ke ma in zaki amfani da kuɗi ko zaki ba wani kina ɗauka da kanki tsaye. Hajara ma na sallame ta, don haka ki kula da kanki, banda tsokana, kin ji? Na yarda da ke, shi yasa na barki a gidan tare da ita. Sannan akwai leda a ɗakin ki ƙasan madubi, ki duba meye a ciki. Duk abin da kika gani ki kira ni kawai. A kafadarsa na kwantar da kaina. Duk zan yi abin da kace babban yaya. Allah ya tsare ya ba da sa'a. Kaina ya dago. Amin na nata, kina min addu'a kin ji? Kana daga masa ya sunkuyo da kansa ya min kiss a baki. Da ya motocin na tsayawa tare muka fito, sai da ya shige ciki sannan muka koma mota sai gida. Ban tsaya ko ina ba, na shige cikin ɗakina na ɓoye cek ɗin da ya bani, sannan na ɗauko ledar da ya faɗa. Ina buɗewa na buga tsalle na kwaɗa ihu. Uniform ne ciki kala uku da sandals uku da jaka, sai littattafai da textbooks.